Yana daga abin da wallahi ya ɗaga min hankali. Wasu al'ummomi da suka kira suka ce a sa su cikin addu'a ma'aikatan CBN. Recently wannan a cikin kwanakin da ake ciki yanzu bai fi musu saura kwana 5 deadline ɗinsu ya kai ba. Haka kawai aka ƙirƙiro wani package, wai ana cewa wai wannan package ɗin an ba ku ne ka cika takardan in salarinka a wannan shekarar naira miliyan 10 ne muke biyan ka, za mu biya ka na shekara 5 ka ajiye aikin ka tafi. Me yasa da kore ka aiki ƙarfi da yaji? Yanzu mai ƙaramin tunani sai kalli yawan adadin kuɗin a dunkule maza ya karɓa, ya saba kashe kuɗi bai san kasuwa ba, sai ya zo ya zauna kuɗin sun ƙare sun lalace tukuna sai ya fara ɗan dana sanin me yasa ya karɓi kuɗin. Kuma da zai zauna gaba da ya mana amfani a matsayinsa na musulmi. Abin da ake magana ana hasashen ana son kwabar da mutanen da ba su gaza mutum 2,000 ba, ina da aka yi su? Gaba ɗaya mutanen Najeriya ma'aikatan gwamnati ba su wuce miliyan 1 ba a cikin mu miliyan 200 da wani abu. Balle a ce wataƙila amma gwamnatin yawa ne ta rasa inda za ta yi da ita. Balle ma'aikata mai ƙarfin tattalin arzikin da kowane sakan take samun kuɗi irin CBN, a ce wai sai an kori wannan adadin, ina da aka yi su? The worst part shine executive cadre, waɗanda suke da matsayi maɗaukaki a cikin ma'aikatan. Jiya aka kira ni ake gaya min hatta a Adamawa branch sai da suka zama suka yi meeting. Wai shugaban wurin yana gaya musu, yana ce musu ma wai idan fa ba ku ajiye ba yanzu kuke da dama, idan wannan daman sati biyun da aka ba ku ya wuce aka shiga wasu kwanakin da ba wannan ba, su suke da dama sai inda suka yi da kai. Target din shine in ba ku ajiye willingly kuka kai wannan adadin mutum da ake nema ba, to zai iya wa a sa muku takunkumin da kai da kanka kora ne a banza, babu ko sisi, kuma a kore ka a walakance. Wa yake nufin mu da wannan kaidin? Ba mu damu mu san shi ba. Ku karanta masa Falaki da Nasu, ku sa shi a gaba, ku ga yadda Allah zai yi da shi. Don haka abin da takaici, hankalinsu ya tashi, suna cikin matsanancin buƙata. Na musu alkawarin bi idnillahi gurbin da muke da shi mu haɗu da ku bayin Allah, muna zaton alkhairi ma duk wanda ya zauna yake iya sallan huɗu ba ya ji huɗu ba. A gaya wa Allah mai hannu akan wannan abun, Allah ya mana maganinsa. Abin da zai ɗaga maka hankali ka gane akwai wata makarkashiya a kwance. Wai sai aka ce wai iya na gwamnatin Emefiele aka ba da priority ake son a kwabar. Emefiele ba ɗan arewa ba ne, amma ya yi zamaninsa a regime ɗin gwamnatin mutanen arewa. Don haka ya ibi percentage mai yawa na ma'aikata, kashi 70 kuma 'yan arewa. Sai aka ce in ka fito a zamaninsa ne aka ɗauke ka aiki, ana shirin a rubuta maka kai kuɗin da za a baka a sallame ka in miliyan 50 ne, wanda ba kai ba miliyan 25 ne, rabin abin da za a baka. Wallahi mai mun bayanin ya ce shi tsakaninsa da wani senior shi shekara 9, amma da suka yi accumulating ɗin kuɗin da shi zai samu, shi mai mun bayanin kenan yana gaya mun senior shi ya ce kuɗinsa ya ninka na senior shi da kashi 100. Saboda ana son wai an ce a lokacinsa an ɗebi wanda ba su cancanta ba, an tara mutanen da daƙiƙai ne da waye da waye da ku koya musu karatu. Karatun da yake aji shi yake ofis. Waye shiga ofis musamman irin wannan ma'aikata ba a tura shi course ba. Sai an kwaɓe mutane a cikin wannan ma'aikata, a dawo da su gida su zo su zauna bayan da sun san kuɗi, suna da iyalai. Wannan abin yana da ciwo. Don haka wallahi mu mutanen arewa bamu da gatan da ya wuce mana alƙur'ani. Na jiyar rayuwa ƙur'ani suka karanta suka zauna lafiya. Allah ya musu maganin duk wani matsiyaci wallahi. Don haka wallahi a ƙur'ani da mu koma mu fake, a nan ne gatan mu. Da Allah ya ce min sharri ma khalaqa, sharrin halittunka ya Allah duka, ko na waye, ko aljani ne ko mutum, Allah ka mana maganin sa. To mu dage, ba yawan amin din ba, mu dage akalla ka lizimta wa kanka, ka samu lokaci ka zauna ka yi karatun alqur'ani, musamman Falak din ka karanta, ka yi tawassuli da shi. Allah matsalolin da muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka mana maganin sa. Zaka ga yadda Allah yake yin al'amarin sa, ba sai an shawarce ku ba, da ku nemi abu shiru ku rasa, da matsalan ku ne yanzu ya zama tarihi.
Sannan gashi uwa uba ya kulla alaka da Faransa. Mu wannan kulla alaka ya ba da yawon mu ba ne. A ba da yawon mu ba ne. Ba wani ɗan Najeriya mai hankali da zai bari shugaban ƙasansa ya kulla alaka da wannan tsinaniyar ƙasa wanda kowa gudunta yake. Nijar da ƙarfi suka kwaci kansu daga hannunsu, kuma da suka kwaci kansu don Allah Nijar ci gaba ta yi ko ci baya ta yi? Kaga ci gaba ta yi. Wannan da ganin wannan alaka ka san ba za su bari ya kulla alheri a ƙasar nan ba, za su bari ba. Kaga ci baya ci gaba. Kaga Najeriya wasu suna gudun su, wasu na rungumar su. Ko da an ce babban abokinsa ne, kaga ko an shiga uku. Abokin shi ne ko? Kai, akwai matsala wallahi. Mu dai Allah ya sa mu wanye lahiya da mutanen nan. Allah ka sa mu wanye lahiya.
Duk mai mana mumugin shiri, Allah kai mana maganinsa. Mu ba mu sani ba, amma Allah ya sani. Wanda talaka ke dan motsi da shi. Buhari fa cewa yayi a lokacin shi, yace in ban da tallafin mai babu wani abin da talaka yake amfana da shi a ƙasar nan. Abin da Buhari ya faɗa kenan. Yace in ka cire tallafin mai da aka janye yanzu, yace wallahi ba wani abin da talaka yake amfana da shi, kuma ita ma ɗin da ake amfana da shi an janye. To yanzu me rage? Yanzu a ƙasar nan babu wani abu a Najeriya a ƙasar nan da zaka ce talaka yana karɓan tallafin gwamnati a kai. Wa'inda suke ɗan samun tallafin gwamnati su ne ma'aikata gwamnati. To su ma ga bala'in da ya fala musu. Kuma ma'aikata gwamnati gaba ɗayan su in ka lissafa su a Najeriya sun kai miliyan 2. To mu miliyan nawa ne a Najeriya? Miliyan 200 da wajen 50. Amma ma'aikata gwamnati gaba ɗaya da ake ɗiban dukiyar Najeriya ake albashi da ita, ake abubuwa gaba ɗaya fa duk a mutanen da bai kai miliyan 2 ba ne. Kuma ka duba irin arzikin da ƙasar take sosai. To amma a duk da haka wannan fa bai ishe su ba. To yanzu idan aka zo aka yadda aka cire ba din, aka zo aka sa aka ba mana ba, to kakka ɗauka an gama. Duk wata masifa suna neman ta akan bayi Allah. Duk wata masifa. Eh? Shi ya gama lissafawa, to ya kamata ya gane cewa fa kafin shi akwai wanda suka wuce. Kuma daga cikin wa'azin da ake ma wayannan mutanen ba ma sai ka kawo musu ka aya ko hadisi ba. Kowane shugaban ƙasa in ya shiga ofis, in ka shiga ofis ɗinsa, za a ga tun daga 1990 kaza shugaban da aka yi a Najeriya. Ga hotunan sa nan duk a jere. Wani ya mutu, wani polaris ya kama shi. Yanzu kamar misali, General IBB Babangida, ko fito tafiya baya iya yi. Yanzu wannan ba aya bace? Yanzu duk duniyar nan ba wani abin da yake iya burge General IBB Babangida. Duniyar yanzu ta gama fita a ransa. Kuɗin da yake da shi ba za su masa wata amfani ba yanzu. Amma yana nan bai mutu ba. Kuma in ka shiga bila, duk wuraren nan za ga kowane irin ofisoshi, in gwamna ne, za ga in yana zaune akwai gwamna, former gwamna da ya wuce, akwai wanda ya mutu a ciki, akwai wanda yana raye ya sauka, akwai wanda yanzu ya talauci. Yanzu shi waye next? Shi da yake kan gujerar shi ne next. Wala saufa tabdi mislahum, kai ma za ka wuce. In ka shiga ofishin minista, shi ma duk wannan hotunan shi kake gani a ciki. Ga former minister da aka yi, duk sun tafi, daga wanda ya mutu sai wanda yake nan, kuma duniyar ta daina yi da shi. Yanzu dan Allah, yanzu wannan kana jira sai ka kama aya, ka kama hadisi. Yanzu wannan abin kadai bai ishe su wa'azi ba. Kuma ka je ka duba waɗanda suka mutu sun fi yawa. Kuma ba wai a zaɓin su ne suka bar mulkin suka mutu ba. Wallahi ba sa so Allah ya fitar da su daga kujerar. Dama Allah ya ce, "Qul illahumma malikal mulk." Sai ce, "Tu'til mulka man tasha." Sai ce, "Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha." Sai ce, "Wa tuzillu man tasha." Sai ce, "Biyadikal khair." Kaga Allah ya ce, "Ni ke ƙwace mulki a hannun wanda na ga dama." Kwacewan yana da ma'ana, ko Allah ya ƙwace a daina yi da kai, ko kuma ka mutu ka bashi. Ka mutu ka bashi. Ko dai ka aje ko kuma a fito da gawarka. To wa ya fi ƙarfin wannan da cikinsu? Dukansu ba wanda ya fi ƙarfin wannan, amma ba sa wa'azuwa. Dukkaninsu yanzu idan aka kira shugabannin da suka wuce, sai ka ji ana sa musu albarka. Wai ni me yasa ba sa lura da wanda suka gabace su ne? Sun amfana da yau fa Najeriya fa ba wani abu sabo a Najeriya. Tun wanda aka yi ne shugabannin baya suka yi, maintaining nasa ma ya gagara. Babu. In ka duba titi, wannan titin da kake gani na Abuja Kaduna, tun wanda IBB ya yi. Gashi nan ma a gyara, a gyara fa. Buhari sai da ya gama shekara 8 ya gyara titin da IBB ko ya yi daga Abuja zuwa Kaduna, Jos. Buhari ya kasa, haka ya sauka. Shi ma wannan ya zo ko ma waiwayen ta bai ba. To dan Allah, yaushe za a samu sabon abu a Najeriya? Ka je ka duba makarantu a jihohi na gwamnatoci, za ka je ka samu wani gwamnan har ya sauka, tun gyaran da former gwamna ya wa makarantar nan har yau bai ƙara komai a kai ba.
Kuma ana kawo mashi kuɗi daga federal government yawa mutanensa aiki. Uwar me yake da kuɗin? Kaga wannan mutanen in ba mu basu da Allah ba, me za mu musu? Yanzu ko ba mu ce Allah ya sa mutanen nan Allah zai basu. Ka je ka duba ga su nan. Makarantun, asibitocin, zaka samu wani gwamnan har ya sauka, asibitin da wani gwamna ya gyara shi har yanzu ya zo ya samu, tun da ya zo ba abin da ya kara a kai. To ka gaya min me yake da kuɗin? Albashi ko yake biya? Yanzu kaga wayannan gwamnonin da yawan su kuɗaɗen da aka babba su da tallafin mai da aka janye, ta san su aka ba mawa, an ba su nasu kasan duka sun ajiye yanzu saboda su yi campaign nan gaba 2027. Allah ya kayar da su. Duk wanda bai bayar ba, Allah ya kayar da shi. Duk sai kun faɗi zaɓe da ikon Allah in dai ba ku yi abin da ya dace ba, sai hakki talaka ya biyu.